Ra'asuhu, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aske gashinsa, gashin nan nasa wanda yake mai alfarma a nan Hudaybiya, kamar yadda can ya kawo hadisin Abu Juhaifa, ya kawo a wani wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama yujibuhu tayammun, damantawa. Shugaba yana son komai za a yi a fara da dama. An ci shi mai askin da ya zo ɓangaren dama aka fara bashi ya aske wannan, sai aka ce to Abu Dalhata, ina Abu Dalhata? Sai shugaba ya bashi gashin. Da aka aske ɗaya ɓangaren, don kaka ce hagu, aka aske ɗaya ɓangaren, shi kuma sai aka ɗauka, shugaba da izininsa ya ce duk a rarraba wa sahabbai, wani ya samu ƙwaya ɗaya, wani ya samu ƙwaya biyu. Kamar yadda kullum muke faɗa, muke cewa shi gashin shugaba sallallahu alaihi wasallama aya ce daga cikin ayoyin Allah. Kaga ayar Allah ce, ba a yadda ita a ƙasa. In ka yadda ita, shikenan sai ka yarda. Ka yadda ita don wulakantarwa, sai ka yarda. To shugaba da kansa ya alfarmanta gashinsa, kaga Allah ne alfarmanta gashinsa. Yawwa, shikenan shugaba ya ce a rarraba wa sahabbai. Tunda aka raba musu, ai ka san ba ana nufin siyar ba, su girmama shi, su baddala shi, su ajiye shi, su dinga neman tabarrukinsa, suna neman albarkacinsa. A irin nan ne Muhammadu dan Sirina ya samu wani abu daga cikin gashin manzon Allah, babban malamin nan, babban tabi'in nan, har yake faɗa yake cewa a ce ina da wannan gashi na shugaba ƙwaya ɗaya ya fiye min duk abin da yake cikin duniyar nan gaba ɗaya. Ko menene hankalinka ya zo, ya ce wannan gashin ya fiye min shi, in ji Muhammadu dan Sirina. A nan Hudaybiya duk aka yi haka, shugaba ya rarraba sahabbansa. Allah ba mu albarkacinsa.